Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. A wani gari kashi na huɗu, Bismillahir Rahmanir Rahim. Cikin sanda yake bin hanyar yana riƙe da hannunta domin baya so wani ya ga giftawarsu. Cikin sa'a kuwa bai ci karo da kowa ba. Cikin sauƙin dajin ya dinga bi har ya je bayan wata bishiyar kwakwa mai matuƙar duhu da shiru. A wajen ya tadda Buna a zaune da mahaifiyar Messi. Waje suka samu suka zauna. Murmushi Buna yi tare da kallon gani ya ce, yanzu sai mu zauna a nan har zuwa lokacin da Messi za ta yi nasarar fitowa da kuma haihuwar Yemi. Kallon shi Danin ya ce, yanzu ba wani taimako da za mu iya bata ne, aikin nan ya yi mata yawa fa. Shiru Buna yi na ɗan gajeren lokaci sannan ya ce, ai matsalar shi ne jinin garin nan baya bin hanyar, ƙonewa yake yi. Yanzu babu yadda za mu yi, iya ƙaunar da za mu nuna mata kenan, kuma jikina yana bani babu abin da zai same ta. Cikin matuƙar gajiya Umar ya kalli Aliyu ya ce, Boss, anya kuwa za mu iya zuwa garin nan? Murmushi Aliyu ya ce, haba ɗan uwa, ya zaka sare ni tun yanzu? Jikina yana bani muna dab da wajen, ka samu nutsuwa ka ji? Girgiza kai kawai suka ci gaba da tafiya cike da ƙwarin gwiwa. Tafiya suke har suka iso jikin wata bishiya. Wajen tamkar lambu lub-lub da shi ga ƙorama a gefe. Gan lokacin sallar magariba ya sa Aliyu ya ce su zauna a wajen su yi sallah, su ci 'ya'yan itatuwa, su kwana a wajen, da safe sai su ci gaba da tafiya. Hakan kuwa suka yi. Sun idar da sallah kenan suna cin tufa da suka tsinko suka ga wasu mutane biyu sun kewaye su. Cike da nutsuwa suka ɗago kansu suna ƙara wa mutanen kallon. Ganin babu kaya a jikinsu sai manyan ganyayyaki da suke rufe jikinsu da shi. Sai da sam a fuska ba su yi kama da mugaye ba. Wani irin yare suke musu? Aliyu ne ya kalli Umar sannan suka girgiza kai alama ba su ji me suka ce ba. Aliyu ya kalle su ya musu alama su zauna, su ba mugaye ba ne. A ɗaware suka zauna hannunsu akan wuƙaƙensu. Nan Aliyu ya fara yi musu yare kala-kala amma kowanne sai su girgiza kai ba sa ji. Dafe kai yayi sannan ya ce, Umar, ban san da wani yare zan musu magana ba su gane, ya za mu yi? Ajiyar zuciya Umar yayi sannan ya ce, ka gwada yi musu turanci, ba mamaki suna ɗan ji. Juyawa Aliyu ya ce, mu baƙi ne daga birni kuma mu ba masu cutarwa ba ne, hanya ce ta biyo da mu ta nan. Bisa mamaki sai saurayin ya amsa masa, duk da turancin nasu a cakuɗe yake sosai, amma suna ɗan fahimta abin da suke cewa. Nan suka ɗan yi magana, ya juya ya yi wa ɗan uwansa magana. Gyaɗa musu kai kawai suka zauna sosai. Suna ƙara fahimtar juna. Sum Aliyu bai faɗa musu abin da ya kawo su dajin ba saboda tsaro. Tare suka kwana, da safe suka kimtsa don barin wajen. Cikin hikima Aliyu yake tambayar su cewa akwai gari a kusa kuwa? Amsa masa suka yi da akwai gari a nan gaba kaɗan. Suka sallama da su, Buna suka wuce. Suna dab da garin suka ga irin wannan motar ta zo ta sake wucewa. Ba dan sun yi saurin kwantawa ba a cikin ciyayi ba. Da tuni an gansu, ina suka ƙara gode wa Allah a hanyar wajen. Ba ciyayi sosai, suna iya ganin sawoyin tayoyin motar da ta wuce. A hankali suke bi har suka zo wajen. Wani surƙuƙi da suka tabbatar daga wajen motar ta fito. Aliyu ne ya kalli Umar ya ce, Bros, da alama mun zo bakin garin, har yanzu rana ba ta yi ba. Mu yi addu'a mu nausa ciki kawai, bai ma tsaya wani abu ba. Murmushi Umar ya ce, zancen haƙƙun babban yaya. Nan suka yi addu'a sosai sannan suka nufi sauƙin. Tafiya mai nisa suka yi sannan suka iso wani ƙofar ɗaki. Cikin sa'a kuma abu ɗaya yake saboda bayan mutane masu fito, masu rufe ƙofar ba su zo su rufe ba. Da sauri suka shiga bakin su ɗauke da addu'a. Jin alamun tafiya ya sa su maƙalewa a wani lungu. Suna ganin wasu ƙarfafa suka zo suka rufe, suka juya sannan suka fito. Gani suka yi ƙofofi kusan guda shida. Kowanne a rufe kuma duk da rana ce dindin wajen yake. Aliyu ya ce, to mazan fama, lokacin aiki yayi. Yanzu ɗaya bayan ɗaya za mu bi ɗakunan nan, kaji ko? Bindigoginsu suka zaro tare da fitilu masu matuƙar haske. Sosai ɗakin suka nufa, cike da kuzari bakinsu kamar koyaushe cike da addu'a. Umar ne ya kalli Aliyu cikin ƙasa da murya ya ce, Bros, abin da za a yi yanzu kawai shine mu raba hanya, ka shiga ɗaki ɗaya, ni ma na shiga ɗaya. Kallon shi Aliyu ya sannan ya girgiza kai ya ce, ƙafa ta ƙafarka, kai amana ce a wajena da abbanka ya bani kafin mu taho. Ko ka manta da abin da ya ce ne, saboda haka duk abin da zai same ka sai dai same mu mu biyu. Ya ƙarasa magana yana gyara bindigarsa tare da fara tafiya cikin sanda. Kasancewa sun tashi cikin tarbiyya bin na gaba da su. Duk da Aliyu ba wani girman shi yayi ba, amma haka ne ya bi maganarsa ya bi bayan shi. Shi kuwa kai tsaye nufi ƙofa ta farko wadda ke garkame. Messi tunda ta tsugunna a wajen bata daina jin surutunsu ba. Har da dare ya raba su don ta ci alamun suna fita ta wata hanyar. Ta gabanta sarkin su ya wuce da fadawansa. Kankame jikinta ta yi suna wucewa ta yi saurin tashi ta shige ɗakin da dodon yake. Tana shiga ƙofar ta koma ta kulle ruf.
Ji ta yi ana ta ƙirƙirewa da dariya ba ƙaƙƙautawa. Da sauri ta sa hannu ta toshe kunnenta tare da rintse idonta. Ji ta yi an tsagaita a hankali ta buɗe idonta da daka mata tsawa aka yi a fusace tare da cewa, "Ke yarinya mai ƙarar kwana, wani tsautsayi ne ya kawo ki fada ta har kika shigo? Maza ki min bayani kafin na halaka ki na shinye jinin ki yanzun nan." Juye-juye ta fara tana neman mai magana amma bata ga kowa ba. Da haka cikin matuƙar jarumta ta ce, "Kai tainin la'ananni, ni ce ajalinka, daga yau bakin aikinka ya ƙare a cikin ƙasa." Jiya ta yi wani irin guguwa mai matuƙar ƙarfi yana juyawa da ita. Sai kuma sai ta ji ya sake ta sakamakon layi da ke jikin ƙugunta. Wahala sosai aka bata, duk ta jiga ta. Da ita ke fitar da numfashi, babban matsalar shine yadda bata san me mata hakan ba. Bata ganin kowa, duhu sosai take gani. Can ta ji an yi jifa da ita har ruwan haɗin da babanta ya bata wanda za ta zuba wa dodon tsafin ta ƙona shi. Ya zube kuma dukan shi ya zube. Kanta ne ya bugu da garu ɗakin cikin tsananin azaba ta dafe kan. Bata sake sanin inda kanta yake ba. Wani tsananin haske ne daga ya haske mata fuska. A hankali ta buɗe idonta, ganta ta yi a gaban wani ƙaton ƙarangal. Kanshi wani iri, jikinsa ko alamar tsoka babu. Harshensa a waje yana dalalar da wani irin yawu da jini. A haɗe, harshen shi kuwa ya kusa taɓo cikinsa, ga manyan idanuwa. Daga dukkan alamu dai wannan shine dodon tsafin. Da sauri ta rantsa idanuwanta. Ji ta ƙafafuwanta sun sauka kan ruwa. Da sauri ta kalli wajen, a zatanta ko fitsari ta yi tsabar tsorata. Amma sai daga akasin haka ruwan gubar ne ya zube a wajen. Ji ta yi kamar ta rufe ido, amma tana ganin ruwan take bi da kallon. Ta gama, ashe har dodon a cikin ruwan yake, amma bata ga alamun ya lura ba. Cikin zafin nama ta yi wani irin juyi, ta sa ƙafafunta ta buge kwanon wutar da aka kunna a kusa da dodon. Take wutar ta zube. Wuta ya tashi a wajen, da sauri ta bar wajen ta koma ta bakin ƙofa. Wani irin kuwa mai matuƙar ƙarfi dodon ya saki. Gashi ba halin ya tashi. Kuwar nashi ne ya cika gaba ɗayan wajen. Da hatta ɗakin sai da ya fara jijjiga. Da sauri ta buɗe ƙofar ta fita daga ciki. Amma tana fita sai ji ta yi an buga mata sanda a kanta. Take ta sulale a wajen cikin matuƙar fita hayyaci. Sarki ne ya wajen a guje da ya ji kuwar dodon. Duk da ma bai yi nisa da wajen ba. Ne yasa fadawansa suka ja ta suka ɗaɗɗaure ta da matuƙar tsauri. Sarkin ya nufi ɗakin aka dinga zuba dodon ruwa, amma wutar ta ƙi mutuwa. Kamar ma fetur suke zuba wutar. Suna ji suna ganin dodon ya ƙone ƙurmus. Take kuma haske ya bayyana a ɗakin, dama sauran duka ɗakunan. A fusace sarki ya juya ya zaro wuƙa zai yanke kan Messi. Amma sai ji yayi an sakar masa harsashi a hannu, da sauri ya damƙe. Yadda wuƙar ya juya yana faman haɗa zufa. Su Aliyu ne a bayan shi, take suka fara musayar wuta. Suna harbin su, su ma fadawansu suna harbin su da mashi. Cikin ƙanƙanin lokaci suka kashe dukkan fadawan. Su ma sun yi nasarar harbin Aliyu a ƙafa da gefen cikinsa. Nan Umar ya sa wa sarkin ankwa ya ɗaure sa. Sannan suka tusa ƙeyarsa domin ya nuna musu abubuwan da ke sauran ɗakunan, duk da ciwon da ke jikin Aliyu. Nan suka tasa ƙeyar sarkin zuwa sauran ɗakunan. Ɗakin da ke jikin na dodon nan suka fara shiga. Kasancewarsu a buɗe kuma tunda dodon ya ƙone sai haske ya bayyana a sauran ɗakunan. Aliyu ne ya buɗe ƙofar suka shiga. A lokacin Messi ta farfaɗo, hannun Umar ya kunce ta, sai dai a wujigace take sosai. Manyan firij ne a ɗakin guda huɗu. Ɗakin ya ɗau sanyi sosai. Kallon su Umar ya yi fuska a matuƙar murtuke ce. Shi ko sai zara idanu yake, daka mai tsawa Aliyu tare da cewa, "Maza ka buɗe su mu gani." Jikinsa ne ya hawa rawa, amma ganin yadda suka tsare sai da ba alamun sassauci ya sa. Ya je da ƙyar ya buɗe saboda hannunsa da ankwa kuma da harbi. Umar ne ya fara leƙa abin da ke ciki. Da sauri ya yi baya yana rintse idanunsa. Hakan ne sa Aliyu saurin leƙawa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi ne abin da yake ta maimaitawa saboda abubuwan da ya gani. Sassan jikin jarirai ne wanda har an sa su a leda, da alama fita kawai za a yi da su. Sauran ma duk abubuwan da ke ciki kenan. Ɗaki na biyu kuwa jarirai ne da yara ƙanana, da alamu su ne nis da har an masu aski. Abin tausayin ma shine gaba ɗaya ba ɗan ƙasa da shekara 4. Nan suka duba na uku, shi ma dai yara ne har da yaran Turawa da wasu ƙabilun kuma har da na garin. Gaba ɗaya ɗakunan su ne ɗakin. Ƙarshe ne babu komai a ciki, da alama ba su amfani da shi. Ko ta kan komai ba su bi ba, suka yi hanyar fita da shi daga wajen. Ko kafin su fito ma har ya fita daga hayyacinsa saboda yadda Umar yake jibgarsa. Dai ya matuƙar fusata, dama ya fi Aliyu zafi sosai. Bayan fitar tasu ne yake kallon Aliyu ya ce, "To yanzu ina za mu samu inda za mu samu network mu samu mu sanar da ƙaro mana jami'ai? Jinin da yake zuba a jikinka ya yi yawa. Ga yarinyar nan ma ko daga ina take oho. Na san ba ta jin yaren, bari mu yi magana da ita." Ƙare mata kallo Aliyu ya sannan ya girgiza kai ya ce, "Ita ma wannan daga gani tana buƙatar kulawar likitoci. Abin da ya kamata shine mu je a wajen mutanen da muka haɗu da su, tunda ba nisa, idan suna nan to." Gyaɗa kai Umar ya yi sannan ya hankaɗa kan sarkin suka yi gaba.
Shi kuma Aliyu ya fito. Messi da hannunsa ta biyo shi suka tafi. Buna ne da Dani suke ta safa da Marwa sakamakon yadda suke ganin Yemi na matuƙar shan wahala saboda naƙuda take tun daren jiya. Mama Messi ce ke kula da ita duk da bata da hankali. Har zuwa lokacin bata haihu ba, ga fargabar zuwan Messi sun tabbatar ta yi nasara saboda sun ga tashin wuta kuma sun ji ihun dodon. Matsalar kawai ba san halin da take ciki ba. Bai gama rufe baki ba ya ji an rungume su an fashe da kuka. Ko ba a faɗa masa ba ya san sanyin idaniyar shi ce. A hankali ta ɗago kanta sai lokacin ya lura da su Aliyu tare da sarkin, kuma shi bai ma san zuwansu ba. Kallo ɗaya ya gane su saboda su ne suka zo suka kwana tare jiya. Hannu Buna ya miƙa masa ya jawo su ya rungume sa. Da sauri Messi ta nuna mai ciwon da ke jikin Aliyu. Ne ya mai shimfiɗa da sauri ya fara bashi taimako. Dan daga gani yana jin jiki sosai. Magani ya fara sa mai zane ɗaure mai lokacin. Jikin Yemi ya yi tsanani dan suna iya jiyo nishinta da ƙarfi. Babu halin tambayar Dani me ke damunta. Ya sanar mai da abin da ke faruwa. Ni ne ma a bashi ruwa, da sauri aka miƙo masa. Addu'ar naƙuda ya bayar a bata. Cikin ikon Allah ko minti 5 bata yi ba da sha ba suka ji kukan jariri wanda ya yi daidai da sumar maman Messi. Da sauri Dani ya rungume Aliyu cikin matuƙar jin daɗi yayin da Umar ya cikin daji inda gani ya ce mai zai sami network. A tare aka fito da su Yemi aka shafa maman Messi ruwa, tana farfaɗowa idanuwanta ya sauka akan Aliyu. Shi ma ƙura mata ido ya cikin matuƙar gigicewa. Ko shekara 1000 yayi ba zai manta da wannan fuskar ba. Gaba ɗaya ya manta da ciwukan da ke jikinsa. Miƙewa cikin matuƙar farin ciki ya nufi wajenta. Rungume ta yi tsam a jikinsa ya fashe da matsanancin kuka. Ita kuwa kallonsa kawai take yi ba wai don bata gane sa ba. Sai da ta rasa inda ta san fuskar tasa. Don har lokacin bata buɗe baki ta yi magana ba. Cikin kuka yake cewa, "Alhamdulillah, Amina ta dawo gare ni, farin ciki na ya dawo gare ni. Wallahi wannan Amina ce, Ami kira ni, ki ce min Haidar." Sake fashewa yi da kukan farin ciki. Sakinta yana ƙoƙarin miƙewa don ya ce ya kira Umar. Amma Buna ya yi saurin dakatar da shi saboda yadda jikinsa ke fitar da jini. Har yanzu. Komawa ya kwanta amma idanuwansa na kan Aminsa. Messi da Simi dai kallon su kawai suke yi tunda ba jin yaren su suke ba. Bare su gane me yake cewa. Messi a jikin take jin cewa su ɗin ƴan uwanta ne, duk da kuwa yadda take ganin fatar tasu. Kallon su Buna ya ce, "Messi, kama ta kuje bakin burkanmu na baya. Tunda kun ga duhu ya fara yi kuma akwai halittun daji da suke shawagi a nan. Akwai hatsari cikin zaman mu." Miƙewa Messi ta yi da sauri ta taimaka Yemi ta miƙe. Ita kuma maman Yemi ta riƙe maman Messi. Tana goye da jaririn Yemi suka nufi bakin gari. Shi kuwa Buna zama suka suna jiran dawowar Umar. Ba su daɗe da zama a wajen ba ya dawo fuskarsa cike da damuwa. Kallon Aliyu ya ce, "Baroda, gaba ɗaya laptop ɗin ta ƙi kawo signal. Gaba kwata-kwata ba network, gashi mun bar wayoyinmu a farkon dajin nan. Kuma a ƙafa tafiyar kwana 3 ce za ta kai ni." Cikin farin ciki Aliyu ya miƙe da ƙyar ya rungume Umar cikin nishaɗi ya ce, "Ka bar maganar network yanzu, ka zo mu je ka ga abin farin ciki." Shi dai Umar ya kasa fahimtar farin cikin mai Aliyu yake yi. Haka ne yake kallon sa cike da alamar tambaya. Buna ne ya masa bayanin komawar su bakin gari. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa Umar ya cakumi sarki. Kuma shi ya bi bayan su Buna da suka rirriƙe Aliyu. Suka yi gaba. A bakin barkar suka tarar da Messi da maman Yemi. Suna kunna wuta don yi wa Yemi wanka kasancewa a bukkar su Messi suke, sai su kuma suka tsaya a bukkar su Yemi. Ko zama ba su yi ba Aliyu ya ja hannun Umar suka fita. Kai tsaye bukkar suka nufa, sun kusa shiga Umar ya turje. Kallonsa Aliyu da alamun tambaya. Matansu ne fa a ciki, me za mu yi musu? Aliyu bai ce komai ba sai da ya nuna masa Messi da hannu. Sannan ya ce, "Kama da wa wannan yarinyar take maka?" Sai lokacin Umar ya ƙare mata kallo cikin mamaki ya ce, "Aishat." Dariya Aliyu ya ce, "To ka ɗauka twins ɗinta ce." Sake jan shi yake yi su ƙarasa bukkar. Shi kuwa idanuwansa na kan Messi da zuwa yanzu asalin kamanninta sun bayyana. Wanda ita da kanta tsoron tata fatar jikinta take yi. Da sallama suka shiga duk da sun san ba musulmai ne a ciki ba. Amma ga mamakin su sun suka ji an amsa kasancewar da ɗan sauran rana. Shi yasa suke ganin mutanen cikin sosai. Wani irin burki Umar ya ja saboda fuskar da ya gani. Fuskar da ba zai taɓa manta da ita ba. Kallon Aliyu ya yi shi kuma ya gyaɗa masa kai. Cikin farin ciki Umar ya tsuguna ya sujjada ga Allah. Yana tasowa ya rungume ta yana hawayen farin ciki. Ga mamakin su sai suka ga ita ma ta fara kukan amma ta kasa magana. Kamar ba ita ce ta amsa sallamar ba. Jawarsa Aliyu ya ce, "Ka zo mu je mu nemi network mu sanar da gida wannan abin farin cikin." Jikin Umar hawan mazar yake suka fito daga ciki. Kawai suka yi da Messi za ta shige ita ma. Kallon kallon suka yi har ta shige cikin zuciya. Umar ya ce, "Ƙanwata ce." Tabbas kuwa ƙanwar mu ce saboda idan ban manta ba lokacin da abin ya faru an ce haihuwa suka taho yi gida. Cewar Aliyu.
Kallonsa Umar ya yi don bai san ma magana ta fito fili ba. Wani itacen dabino suka gani a gefe. Nan suka zauna. Umar ya kunto jakar bayansa ya ɗauko laptop ɗin ya miƙa wa Aliyu. Saboda shi ba zai iya aikata komai ba. Buɗewa Aliyu ya yi, bisa ga mamaki sai ga network ɗin yana kawowa yana ɗaukewa. Ɗan sake matsawa yayi, duk da haka bai tsaya sosai ba. Cikin sauri ya fara yin abin da yake son yi. Duk ɗaruruwan saƙonin da suke shigowa bai ma jin zai iya buɗe ko ɗaya ba. Gida kawai yake so ya tura saƙo, sai kuma ofishinsu. Zaune Ummi da Abba suke cikin matuƙar damuwa saboda rashin ji daga su Aliyu. Ga Hajiya Maman kakarsu ta takura musu akan su fito mata da jikokinta. Kullum sai ta sa direba ya kawo ta. Sai ka ce su suka sace su ko an ce musu ba a ganin su. Yanzu kwamfuta ce a gaban su kunne. Kawai yake da ya ji shigowar saƙo zai ɗauka. Duba ko su ne, amma sai ga akasin haka. Yanzu haka tun sun tura Usman da Aishat mai ofishin su Aliyu don jin ko sun ji saƙo daga wajen su. Shigowar saƙo ya gani amma bai bi ta kansa ba, ya ci gaba da jan carbin da yake. Ummi ce ta jawo kwamfuta ta buɗe saƙon da sauri. Ta jiyo ta ce, "'Ya'yanka ne suka turo saƙo." Da sauri ya ƙarasa wajen ya buɗe saƙon. "Amincin Allah ya tabbata a gare ku iyayenmu. Muna neman afuwarku bisa ga laifin da muka yi muku. Sai da muna sanar da ku mun yi nasara a aikinmu. Sanadiyar aikinmu mun haɗu da amminmu. Ashe bata mutu ba. Ita da abin da ta haifa mace tana nan tamkar Aisha ɗinmu. Muna cikin farin ciki mara misaltuwa. Sai da muna buƙatar agaji daga gare ku. Na tura wa ofis, muna da buƙatar ƙarin jami'ai da motoci don fito da yaran da muka samu a can da likitoci don ba da taimako. Ban san ko saƙon da na tura ya je musu ba, amma akwai buƙatar ƙarin jami'ai. Ban san wajen da muke ba, amma za ku iya bibiyar location ɗina don zuwa gare mu. Muna cikin aminci da kiyayewar Allah." Yana gama karanta saƙon, Abba ya miƙe ya zarmi kullum mota. Ko magana bai yi wa Ummi ba, kai tsaye ofis ɗin su Aliyu ya nufa. Ummi kuwa kiran direba ta yi cikin matuƙar farin ciki ta ce, "A kai ta gidan Hajiya Mama." Motar baba ba ta da fita ba su Usman suka dawo. Abba na zuwa ofishin ya samu har an haɗa motocin da za su tafi. Da haka shi ma ya faka motarsa ya nemi shiga a tafi da shi. Babu wanda ya hana shi kasancewa sun san matsayinsa. Sojojin sama jirgi uku, na ƙasa mota uku, sai motar asibiti guda biyu da kuma wata doguwar mota, haka suka rankaya suna bin location ɗin. Jiragen saman cikin awanni 4 suka isa ƙaramin ƙauyen. Sai Aliyu na zaune suka ji ƙarar jiragen yayin da 'yan garin suka dinga shigewa bukka suna rufewa. Ganin su wata annoba ce za ta sauka a garin nasu. Su Messi ma shigewa suka yi suka kudindine juna. Su Aliyu ne kawai suka tsaya tare da ɗaga tutar da ke hannayensu. A gefen kaɗan da su jiragen suka sauka. Abba ne fara fitowa cikin farin ciki, Umar ya ƙarasa da gudu ya rungume shi. Shi kuwa Aliyu yana inda yake a zaune cike da farin ciki. Cikin farin ciki Abba ya ce, "Ina ɗiyar tawa, ki nuna min ita." Kafin ma ya ƙarasa magana idanuwan sun sauka kan Messi, wadda jin shiru ya sa su fitowa. Ƙura mata idanu yayi, nan da nan idanuwansa ya cika da hawaye. Da sauri ya ƙarasa ya rungume ta. Shi kuwa Umar jan sai ya kai sa bukkar wajen su Ami. Tsayawa ya zuba mata idanuwa, tabbas ita ce wannan. Ku ƙarasa fakin motar ba ta yi ba. Ummi ta fito ta shige gidan da sauri. A fara ta samu Hajiya Mama ta rabka uwar tagumi. Cikin sauri ta janye mata hannun ta rungume ta tamkar ba surukarta ba. Cike da farin ciki ta mata bayanin abin da ke faruwa. Daskarewa Hajiya Mama ta yi a wajen cike da firgici, cikin rawar murya ta ce, "Ke ‘yar nan, maza mu je ki kai ni inda suke, kin ji?" Girgiza kai Ummi ta yi ta ce, "A'a mama, ban san wajen da suke ba fa, sai dai mu yi haƙuri har su dawo." Nan ta samu waje ta zauna tare da dafe kai. Hakan yi daidai da shigowar su Usman cikin tashin hankali saboda sun ga fitowar ummin tasu. Ganin ta a zaune ba alamun tashin hankali sosai hakan yi dan kwantar musu da hankali. Nan suka samu waje suka zauna, ko tsokanar kakar tasu ba su yi ba kamar yadda suka saba. Su addabe ta da magana da tsokana. Hajiya Mama ce ta ba su labarin abin da ke faruwa. Ai Usman rawa ya tashi yana taka saboda farin ciki. Shi bai ƙi a tafi yanzu ba, Aisha kuwa har da guntun hawayenta saboda murna. Wata su Abba suka samu suka zauna suna hira yaushe gamu. Sun kasa ɓoye farin cikin su sai da suka yi washe gari. Sannan Abba ya nemi zama da su Buna. A ƙasan bishiyar kwakwan suka zauna. Da ganin su ke magana saboda shi yana jin Turanci. Shi ne ya ba su labarin komai da komai na abubuwan da suka faru da Messi da mamanta. Rungume Bunaye, Abba yana masa godiya. Shi kuwa Aliyu ƙarewa Messi kallo kawai yake yi. Jin cewa ita ce ƙanwarsu. Sai dai ƙaddara ta sa ba ta tashi musulma ba. Gashi ba halin su yi magana, ba sa jin yaren kowa. Abba ya ji farin ciki sosai ya jinjina wa Buna. Saboda ba kowane namiji ba ne zai iya yin abin da ya yi. Amma sai gashi ba ma musulmi ba ya yi irin wannan jihadin. Tabbas nagari ba sa ƙarewa. Nan sa kafa fira akan Messi. Na kwanciya akan cinyar Abba, faɗin farin cikin su ma ɓata baki ne. Buna kamar ya fi kowa murna saboda dama babbar damuwar shi kenan. Yadda zai nema wa Messi ɗin shi danginta, ya san ba ɗaya suke ba. Shi ma Umar gaba ɗaya farin ciki ya cika shi.
Aliyu kuwa yana wajen likitoci suna ba shi taimako. Dan ma Buna ya sa mai magani da ya kashe dafin. Mota uku aka cika da yaran da aka samu a ciki, tuni an yi asibiti da su saboda suna buƙatar ganin likita. Sai dai an haɗa su da jami'ai sosai. An samu ƙarin turawa biyu a ciki wanda da farko ba a gansu ba, sun ɓuya. Sai ganin su aka yi suna ƙoƙarin guduwa, aka kama su. Aka haɗa da su da sarkin garin aka wuce da su headquarter. Jami'ai kaɗai aka bari da su Abba saboda za su shiga cikin garin don yi musu bayani. Lokacin da suka shiga, mamakin mutanen garin suke. Wannan wani irin rayuwa suke haka, sai ka ce ba mutane ba. Allah sarki, kuma akan ƴan uwarsu ta yi rayuwa a gun. Dan ma ba su san bukkar nan a nan ta yi rayuwa ba su kaɗai. Su ma sun zama abin kallo garin yara. Yara kuwa gudu suka dinga yi saboda ba su saba ganin mutane irinsu ba. Na aka ba su ƙahon taron wanda sarki yake busa idan zan yi taron da ya danganci dukkan 'yan garin. Cikin ƙanƙanin lokaci mutane suka taru da jin abin da ke faruwa. Wancan namun dajin ne take son ta kawo musu farmaki. Ganin duk sun taru ya sa Buna ya hau kan mambari. Sai da ya fara da gaida su sannan ya musu bayanin abubuwan da ke faruwa. Da yadda sarkin ya daɗe yana zaluntar su. Sai da yanzu wa'adinsa ya cika, zai girbi abin da ya shuka. Domin yana hannun jami'an tsaro kuma za su fito da sauran abokan harƙallan tasu duka. Nan ya ɗaura da faɗa musu cewa baƙin sun zo musu da baƙon addini wanda sarki ya ƙi nuna musu, duk da kasancewarsa ya san addinin sosai. Ɗan yin shiru ya yi domin ya ji yadda za su karɓi maganar, amma sai sun nutsu kawai suna sauraron sa. Na ya ci gaba da cewa, to masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.